Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To, a kama mahaifiyar Ado Aleru da mata Ado Aleru, akwai logic a ciki, duk da dai doka bata ba da daman cewan, ita doka tana magana ne kan cewa idan mutum ya laifi, shi mutumin da ya laifi shi ne doka zai hukunta. Doka ita ba ruwanta da yau ni in ni ne laifi a zo a ce bara hukunta ɗana ko matana ko gashi. A shi criminal law ba ruwan shi da wannan. Criminal law ya san cewa wanda ya yi laifi shi ne za a kama hukunta shi, kuma shi bai da statute bar. Statute bar shi ne duk lokacin da kai laifi, in ka gudu ne ka bar ƙasa, in ka kai shekara 50 ka dawo, to dokan nan laifin nan da ka yi za a tada a hukunta ka, shine statute bar shi. So shi ko baka hukunta wanda shi ba ruwan shi a ciki. To amma a wannan mu mun dan ji daɗi da aka kama mahaifiyar shi da matar shi. Logic ɗin ko shine Ado Aleru dai babban ɗan ta'adda ne. Wataƙila kama su da aka yi zai sa mutanen da yake kidnapping a yi bargaining a sako su. Zai sa kuma wataƙila idan aka tatsi information gurin matar shi ko gurin maman shi, su ɗan ba da wani information ɗin da zai iya taimakawa wurin hukunta shi. Sai ya kasancewa kuma na uku, wataƙila ta silan wannan ya zo ya ba da kanshi, ya fito ya ba da kanshi a hukunta shi. To shi yasa mu ba za mu yi condemning ɗin kamawa da aka yi ba. To amma akwai sakaci still a aikin tsaronmu na Najeriya. Wai shin ya ma aka yi iyayen shi? Duk da dai na san shi ne ya posting cewa mahaifiyar shi da matar shi suna Maka. Amma ai ya kamata a ce ma'aikatan tsaronmu na Najeriya, ko DSS ko 'yan sanda, tunda aikin su ne, a ce tun a Hajj camp ma, tun a Hajj camp ma an gano su an kama su, ba ma a can Saudiyar ba, a gida a nan Najeriya a ce an gano mahaifiyar Ado Aleru, an gano ta an kama shi. To abin da ke bani mamaki ne da ni irin wannan abubuwan, wayannan mutanen wallahi mu ba mu san menene suka taka ba. Za ka kama mutum, ka kashe mutum, ka zalunci mutum, ka anshi kuɗin ransom a hannun mutane, kuɗin diya kenan ake cewa ko kuɗin diya a hannun mutane. Kuma wai ka zo da wannan kuɗin ne zaka biya matarka da mahaifiyarka aikin haji. Yaya Allah zai karɓi wannan aiki? Menene wai suka taka ne da suke aka? Suna ganin wai ba hisabi ne? Suna ganin ba za a hukunta su ba kan wannan laifi da suke? Rai fa, rai fa, rai fa, rai ya fi, manzo Allah ya ce ran mumini, rai mumini ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Ran mumini. To, ka duba ga irin wannan abubuwa, rai nawa suka kashe wa'annan mutanen, rai nawa suka kashe. To gaskiya a gwamnati muna kira gare ku a san matakin da za a ɗauka kan wannan Ado Aleru, saboda babban bandit ne, yana ɗaya daga cikin manyan bandit da suka addabi yankin Kebbi, Zamfara da Sokoto. So muna kira kada kuma mu ji labarin cewa an zo an yi kaza kaza kaza, muga iyayen shi suna yawo a gari, shi kuma ba a kama shi ba. Ko da za su yawo a gari da matar, amma ya zamanto an kama shi ko an ɗauki mataki babba da dakushe wannan abubuwan da yake. Assalamu alaikum warahmatullahi.